Ɗan wasa Dani Olmo ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin ɗan wasan kyauta, wato free agent. Ɗan wasa Camavinga ya dawo daga injury kuma yana shirye ya doka match da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Darajar ɗan wasa Lionel Messi a kasuwa, wato market value ɗin shi, ya yi ƙasa. A cikin best goalkeepers na Africa da aka zaɓa babu Nwabali, amma akwai Andre Onana. Ɗan wasa Bukayo Saka shine player of the week a gasar zakaru na nahiyar Turai. Duka wasannin da aka yi shine ya fi kowane ɗan wasa ƙoƙari. Ɗan wasa Mohamed Salah shine player of the month a gasar Premier League na watan Nuwamba. Haka zalika Arne Slot shine coach of the month a Premier League na watan Nuwamba. Ɗan wasa Ansu Fati da ɗan wasa Christensen sun dawo daga injury inda suka yi joining ɗin group training. Wani sa'in 'yan wasa suka yi joining ɗin group training yana ɗaukar lokaci kan a fara sa su a wasa, wani sa'in baya ɗaukar lokaci, musamman ɗan wasa Christensen wanda ya ɗan jima a injury. Kuma ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda shi ma raunin da ya samu a wasan Atalanta zai ɗauke shi wajen kwana 10. Za mu iya ganin ɗan wasa Kylian Mbappe ya dawo da wuri, muna fatan ya warware nan ba da jimawa ba. Mu fara ta kan ɗan wasa Dani Olmo. Mun san sanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta siyo wannan ɗan wasan bai samu ya fara buga wasanni ba har sai da aka yi rijistan shi, kuma ba a samu an yi rijistar ɗan wasan nan ba sai da ɗan wasa Araujo yana injury da kuma ɗan wasa Christensen yana injury. To yanzu gashi ɗan wasa Araujo ya dawo kuma ɗan wasa Christensen ya dawo. Dawowar waɗannan 'yan wasan fa yana nufin zai iya zamana ɗan wasa Dani Olmo ya zama unregistered, wato ba shi da rijista, wanda in ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba su hanzarta kafin January ba zai zama free agent duk da kwantaragin da yake da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A ganin ku ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta magance wannan matsalar, duba da cewa ɗan wasa Dani Olmo ɗan wasa ne mai matuƙar amfani a ƙungiyar ƙwallon ƙafar? Kamar yacce nake faɗa muku, ɗan wasa Saka star boy ne. Ɗan wasa ne kusan duk abin da kake buƙata zai baka shi. Ɗan wasa Saka fa bai yi Champions League debut ɗin shi ba sai wancan season. Wancan season ɗin ne ya fara buga gasar Champions League, amma ku duba ku gani. A gaba ɗaya wasannin da aka buga na Champions League wannan sati shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa ƙoƙari, kuma baka isa ka ƙaryata wannan batu ba, domin inda ka kalli match ɗin Arsenal ka kalli Saka za ka san ya cancanci wannan award 100%. Me za ku ce game da wannan amazing player? Cece ku ce fa ya ɓarke, musamman magoya bayan Super Eagles, wato 'yan Najeriya, sun yi Allah wadai da abin da CAF ta yi na nuna final list na waɗanda za su ɗau best goalkeeper. Kamar yadda kuke gani, akwai goalkeeper Ivory Coast, akwai na South Africa Williams, sannan akwai Andre Onana, amma babu sunan Nwabali wanda ya je har final, kuma da Nwabali aka cire South Africa nan. Golan South Africa ya yi ƙoƙari sosai da sosai, wanda kusan a CAF, wannan competition na CAF da aka buga, ko mu ce na AFCON da aka buga, shi zan ba best goalkeeper. Amma rashin a ga sunan Nwabali kuma a ga sunan Onana, wannan wani abu ne na daban. Kuma ina da yaƙinin Nwabali ya kamata a ce na cikin top 3 ɗin nan ko da ba a bashi best goalkeeper ba. Sai kuma market value na ɗan wasa Lionel Andres Messi da ya ƙasa. Magana gaskiya shine duk 'yan wasan da shekarun su suke ja, yawanci market value nasu in kuka duba ƙasa yake. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo shi ma yanzu yana euro miliyan 15 idan ban manta ba. Akwai wasu 'yan wasan ma da market value nasu bai ma kai miliyan ɗin ba. Haka abu zai ta ƙasa, yanzu shekarun 'yan wasan nan sun ja kuma lokacin ritayansu ya ƙarato. Abin da ya kamata mu ci gaba da nishaɗantuwa da abin da suke yi kafin su yi ritaya. Sai kuma ɗan wasa Eduardo Camavinga da ya dawo daga injury, wanda ina da yaƙinin wannan ɗan wasa ɗan wasa ne mai amfani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi san barka da dawowa daga injury, sai dai dawowar shi kuma ɗan wasa Kylian Mbappe ya tafi injury. Har gobe shawarar da nake ba mahukuntan Madrid, su duba medical staff nasu, me yake faruwa da 'yan wasan su ake ta tafiya injury. Saboda injury yana iya canja ƙaddara kowane team. In kana da players masu amfani suna tafiya injury, zaka ga inconsistency yana damunka.
Wato kana ta kama karya, yau ka ci wannan match, gobe ka ci wannan match, saboda baka da tsayayyin first 11, baka da tsayayyin players din da za a ce in kana da first 11 akwai good communication, wannan ya san kafa wannan, wannan ya san kafa wannan. In za a ce a first 11 wannan ya tafi injury, gobe wannan ya tafi injury, dole sai dai kai ta mai gurbin sa da wani. Wannan dalilin da yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana cikin wani hali a yanzu. Kuma ɗan wasa Mohamed Salah, kamar yacce na faɗa muku, a season ɗin nan babu kamar ɗan wasa Mohamed Salah da kuma ɗan wasa Raphinha. In magana ake ta consistency, babu wasu 'yan wasa da za su kama kafarsu. Su ne za ka ga sun yi yau, sun yi gobe, kuma sun yi jibi, sun ci yau, sun ci gobe, sun ci jibi, sun yi wasa mai kyau a yau, sun yi gobe, sun yi jibi. Wannan shi ake kira da consistency, kuma ba za ka taɓa zama best player ba sai kana da consistency. Kada wancan match ɗin ka je kai hat-trick, ba za ka sake yi ba, ko kai bada assist biyu, ba za ka sake yi ba sai an yi wajen match huɗu ko biyar. Wannan ba consistency ba ne, kuma ba za ka taɓa zama best player a haka ba. Amma dalilin da yasa har gobe nake sa Raphinha a saman Salah, duba da cewa shi ɗan wasa Mohamed Salah yana bugun penalty, za ga akwai kwallayen shi akwai penalty. Shi ko dan wasa Raphinha, ina ga a season ɗin nan penalty ɗaya ya buga ya ci, duka sauran open play ya ci. Kuma in buka duba numbers na assist ɗin shi da number na goal ɗin, suna cikin players da suka sa kwallaye da yawa da kuma assist da yawa a wannan season ɗin. Su ne best players a wannan season ɗin so far, wato zuwa yanzu. Wannan saƙo ne ga wanda suke cewa coach baya canja team, coach baya wasa. Kwarai coach baya wasa, amma coach yana canja team kamar yadda nake faɗa kullum. Mun ga yadda Arne Slot ya da Liverpool, Enzo Maresca ya da Chelsea, Hansi Flick ya yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kada mu manta abin da Hansi Flick ya yi da Barcelona a wancan Champions League din ma da ya fi sauƙi, shekara 2 bayan tafiyar ɗan wasa Lionel Andres Messi, Barcelona sai a shekara ta uku suka fito daga group stage har suka zo quarter final. Amma zuwan Hansi Flick a wannan Champions League din mai wahala, ya ci musu wasanni biyar a jere. Wasan farko ne kawai aka samu rashin nasara, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ce kawai tafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona point. Za mu ga ita Liverpool duka wasanninta ta ci ƙwaya shida, tana da point 18, shi Barcelona kuma tana da 15. Wannan shine abin in muka duba da Liverpool ɗin da Barcelona duka sababbin coaches ne da su. Za mu ga kenan an canja ƙungiyar ƙwallon kafan. Wannan shine influence na coaches. Sai kuma wannan 'yan wasa biyu da suka dawo daga injury, dan wasa Ansu Fati da kuma dan wasa Christensen, wanda a gani na 'yan wasa ne masu matuƙar amfani a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ciwo ne, ko mu ce rauni ne yake damun waɗannan 'yan wasa, shi yayi ruining ɗin performances na wannan 'yan wasa. Kada mu manta a shekara ta 2023 inda Barcelona ta ɗau La Liga, ɗan wasa Christensen yana cikin 'yan bayan Barcelona wanda ake kira back: Balde, Araujo, Christensen da kuma Kounde, wanda ina ga gaba ɗaya ƙwallayen da Barcelona aka ci ta a La Liga a wannan season ɗin bai fi ƙwallo 20 ba idan ma ya kai. Wannan ɗan wasa ne ɗan baya mai nutsuwa, kuma ɗan wasa ne da zai iya buga role ɗin defensive midfield. Idan muka duba ɗan wasa Ansu Fati kafin ya je injury, ɗan wasa Ansu Fati yana kan ganiyar shi tun yana ɗan shekara 16. Ya karya record record kamar yadda ɗan wasa Lamine Yamal yake karyawa yanzu, kuma yana da ability na scoring, yana da good finishing. Ina tunanin in dai waɗannan 'yan wasan suka murmure suka dawo, tabbas za su iya ci gaba da ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona abin da suke so. Amma ku me za ku ce? Ma comment section. Allah ya sa mu dace.